Wani bawan Allah cikin mawadata mai kuɗi, amma matarsa ɗaya tak, ya haifi 'ya'ya kuma sun kai bakwai, kuma duka 'yan mata, ba namiji ko ɗaya, kuma duk sun yi digiri sun gama karatu. Yana da komai, amma babu wanda ya zo cewa 'yar ko ci kanki, ballantana a nemi auren. Hankalin uwan ya tashi, hankalin shi ma mai gidan ya tashi. Tunda suna da hali, sai ya ce wa hajiya uwar gida, kin ga yaran nan har su bakwai ba su yi aure ba, ba wanda yake magana. Mu je mu yi umra, mu roki Allah ya kawo namiji ko mazajen da za su aure 'ya'yanmu.
Na'am.
Ta ce mai gida mu je, mu ɗibi 'ya'yan duka mu je a yi ɗawafi, a sha ruwan Zamzam, a yi sa'ayi, a roƙi Allah, a sa maluma su yi addu'a ko Allah zai kawo mazaje na ƙwarai. Yanzu sun tafi Makka, kuna ganin su ko?
Na'am.
Amma a cikin zuciya.
Na'am.
Ga suna sun je, har an yi umra, an yi ɗawafi, an yi sa'ayi, an dawo masauki. Sai wannan bawan Allah ya fita ya je masallaci, sai ya samu ana darasi a harami. Sai ya ga wani ɗalibi cikin ɗaliban da ke karatu a Madina, cikin yaranmu na Najeriya. Sai cewa ne, da Allah ina son ka gaya wa malamin nan ga irin matsayina, da Allah ya min addu'a ‘ya'yana kaza ba wanda ya aure su. Malami mai darasi sai aka gaya mishi, sai ce a tambaye shi matansa nawa. Sai ce matata ɗaya. Sai ce to yanzu kana son maka addu'a Allah ya kawo wayanda za su aura. Duk da mu a nan yana da wahalan ƙarin aure, amma na san wurin ku kuna ƙara. Da za ka daure ka ƙara ka yi aure, sai ka roƙi Allah albarkacin ƙarawa da ka yi, ka ɗauko ‘ya'yan wani gida ka kawo gidanka tun da kana da hali, kai ma Allah ya sa a ɗauki naka. Aka gaya mishi, sai ce wannan shawara yana da kyau, amma zan iya kuwa? Yau shekarar mu 30 da wani abu da hajiya. Bayan an dawo masauki, yana so ya ba wa hajiya labari, amma sai kasa. Yana me? Yana tsoro. Amma da aka dawo gida sai ce wannan maganar da malamin ya faɗa gaskiya ne, bari in daure in nemi auren. Sai ya nemi aure, sai ya samu matar da zai aura. Bayan shekara 30 yanzu zai ƙara aure akan wannan mata tashi ta gida. An sa rana za a ɗaura aure, amma bai gaya wa uwar gida ba. Ya ce sai ya taso zai gaya mata, sai zuciyarsa na duka biyu uku uku. Ya zauna da ita, sai zai faɗa sai ya fasa. Ya ce na karanta kursiyu, na karanta bi'ilafi, na karanta falaki da nasi. Kai sai ya ce bari daure. Ya ce hajiya, ce wallahi aure zan ƙara. Ta ce aure Alhaji? Ce aure. Sai ta yi dariya, ta ce to je ka yi mana. Ta ɗauka ba zai iya ba. Ce in je in yi? Ce ƙwarai kuwa, je ka yi mu gani. Kamar wasa sai ya je aka ɗaura aure, irin da yadda Alhaji Faisal ya ɗaura aure.
Na'am.
Amma da ya zo nan kuma su ko?
Na'am.
Ana ɗaura aure sai ya zo ya ce wa hajiya, ce an fa ɗaura aure. Ta ce da gaske kake yi? Yi. Hankali ya tashi, da ‘ya'yansa da waye aka shiga rikici. Duk da haka sai ta daure, aka kawo amarya, amma ba gidanta ba, gida kusa da ita. Aka zo buki, cikin bukin auren da aka zo da dangin amarya suka zo, aka haɗu ana buki irin wannan. A nan take Allah ya kawo waɗansu mazaje guda biyu, suka ga ‘ya'yansa guda biyu sun musu daidai. A lokacin Allah ya ƙulla wannan auren. Ana gama bukin aure sai ga 'ya'yan su ma cikin dalilin wannan aure guda biyu sun samu damar an aure su. Sai ce to ai hajiya kin ga yanzu ban gaya miki ba, ai a Makka aka bani wannan sirri cewa in yi aure, in na yi aure ta yiwu Allah ya kawo dalilin auren da na yi. Tambaye shi.
Matansa nawa? Sai ce matata ɗaya. Sai ce to yanzu kana son maka addu'a Allah ya kawo wayanda za su aura. Duk da mu a nan yana da wahalan ƙarin aure, amma na san wani ku kuna ƙara. Da za ka daure ka ƙara ka yi aure, sai ka roƙi Allah albarkacin ƙarawa da ka yi, ka ɗauko 'ya'yan wani gida ka kawo gidanka tun da kana da hali, kai ma Allah ya sa a ɗauki naka. Aka gaya mishi, sai ce wannan shawara yana da kyau, amma zan iya kuwa? Yau shekarar mu 30 da wani abu da hajiya. Bayan an dawo masauki, yana so ya ba wa hajiya labari, amma sai kasa. Yana me? Yana tsoro. Amma da aka dawo gida sai ce wannan maganar da malamin ya faɗa gaskiya ne, bari in daure in nemi auren. Sai ya nemi aure, sai ya samu matar da zai aura. Bayan shekara 30 yanzu zai ƙara aure akan wannan mata tashi ta gida. An sa rana za a ɗaura aure, amma bai gaya wa uwar gida ba. Ya ce sai ya taso zai gaya mata, sai zuciyarsa na duka biyu uku uku. Ya zauna da ita, sai zai faɗa sai ya fasa. Ya ce na karanta kursiyu, na karanta ilafi, na karanta falaki da nasi. Kai sai ya ce bari daure. Ce hajiya, ce wallahi aure zan ƙara. Ta ce aure Alhaji? Ce aure. Sai ta yi dariya, ta ce to je ka yi mana. Ta ɗauka ba zai iya ba. Ce in je in yi? Ce ƙwarai kuwa, je ka yi mu gani. Kamar wasa sai ya je aka ɗaura aure, irin da yadda Alhaji Faisal ya ɗaura aure, amma da ya zo nan kuma su ko ana ɗaura aure, sai ya zo ya ce wa hajiya, ce an fa ɗaura aure. Ta ce da gaske kake yi? Hankali ya tashi, da 'ya'yansa da waye, aka shiga rikici. Duk da haka sai ta daure, aka kawo amarya, amma ba gidanta ba, gida kusa da ita. Aka zo buki. Cikin bukin auren da aka zo da dangin amarya suka zo, aka haɗu ana buki irin wannan. A nan take Allah ya kawo waɗansu mazaje guda biyu, suka ga 'ya'yansa guda biyu sun musu daidai. A lokacin Allah ya ƙulla wannan auren. Ana gama bukin aure, sai ga 'ya'yan su ma cikin dalilin wannan aure guda biyu sun samu damar an aure su. Sai ce to ai hajiya, kin ga yanzu ban gaya miki ba, ai a Makka aka ba wannan sirri cewa in yi aure, in na yi aure ta yiwu Allah ya kawo dalilin auren da na yi, 'ya'yanmu kuma su samu.
الله أكبر.